Takun saƙa ya fara shiga tsakanin shugaban ƙasar Amurka da shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu game da makomar Gaza da wannan yaƙi da ake ta yi. Prime Minister Isra'ila wato Netanyahu ya sake yin watsi da batun samar da ƙasar Falastinu. Kalaman nasa sun zo ne a sa'o'i kaɗan bayan wata tattauna da suka yi ta wayar tarho da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, bayan da shugaban na Amurka ya nuna cewa akwai yiwuwar Minista Netanyahu ya amince da hakan. Amurka dai ta yi imani da kafa ƙasar Falastinu wanda za ta kasance tare da Isra'ila, wanda yana da muhimmanci ga kwanciyar hankali na tsawon lokaci. Sai dai a makonni ne fadar White House ta ce Amurka da gwamnatin Isra'ila na kallon batun a ta hanyoyi mabambanta. Hakan ya faru ne da yake magana da manema labarai bayan shugabannin biyu sun yi waya a karon farko cikin kusan wata ɗaya. Minista Biden ya dage da cewa wato har yanzu dai akwai yiwuwar samar da ƙasashe biyu a lokacin Netanyahu. Akwai nau'i-nau'i na hanyoyin magance matsalar kafa ƙasashe biyu. Akwai ƙasashe da dama da ake cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ba su da nasu sojojin, in ji shi. Sai dai a ranar Asabar Netanyahu ya sake jaddada matsayarsa na ƙin amincewa da batun samar da ƙasar Falastinu kamar yadda ya yi a farkon nan. Wannan ya nuna bijirewarsa ga bukatan shugaban ƙasar Amurka. Shugaban ƙasar Amurka shi kuma wato Biden ya yi amanna da wannan lamarin ne sakamakon wato bura wuta da mutanen ƙasar suka masa da kuma ƙoƙarin bijire masa da kuma damunsa da ihuce-ihuce a wajajen taro, wanda hakan ya faru wajen kusan sau uku. A ƙarshe-ƙarshen nan dai an hango shugaban ƙasar na Amurka a tsaye yana gabatar da jawabi yayin da aka ɗime da surutu da kuma ihuce-ihucen cewa ya kamata a tsagaita wuta a Gaza, wanda hakan ya sa shi dole ya yi shiru bai iya bada amsa ba. Wanda yanzu yana tsoron shiga duk tarukan da zai magana, duk inda ya je zai magana kafin ya ƙarashe maganarsa sai a dame shi da batun magana tsagaita wuta a Gaza, wanda hakan ya sa dole ya nemi shugaban Isra'ila kan cewa ya amince da wannan sulhu kuma a samarwa Falastinawa ƙasarsu, wanda shine hanya mafita, hanya ta ƙarshe wanda za a iya samun mafita. Domin in ba hakan aka yi ba yaƙi ba zai ƙare ba, saboda su ɗin suna gwagwarmaya ne da kuma ƙoƙarin ƙwato wa kansu 'yanci da kuma samar ma yankinsu wato ainihin tabbaci da zaman lafiya. Wanda shi kuma shugaban ƙasar na Isra'ila ya yi watsi da wannan wato buƙata ta ƙasar ta Amurka, wanda ake ganin cewa wannan lamari ka iya janyo rikici mai zafi tsakanin shi da shi shugaban ƙasar Amurka. Wanda zuwa yanzu mutane suke mamakin yadda shugaban ƙasar na Isra'ila ke bijirewa shugaban Amurka tare da kasantuwar Amurka ita ta ɗaure musu gindi wajen ci gaba da abubuwan da suke yi, wanda har yanzu an ma kasa bambance wato tsakanin Amurkan da kuma Isra'ila wacce ce gaba, wace ce kuma uwar gida, sakamakon rashin biyayya da ke afkuwa tsakaninsu. Yayin da wasu suke ganin cewa wannan lamari da ke faruwa tsakaninsu munafinci ne, sun san me suke yi, suna kullawa ta ƙasa da yarjejeniyar da suke buƙata, amma a sama suna nuna cewa wato a kowa da nashi ra'ayin, amma a ƙasa ra'ayinsu ɗaya. Sakamakon me? Sakamakon kasantuwar abubuwan da ke afkuwa babu wani mataki da ake ɗauka, saboda shugaban na Isra'ila ya taka duk wani doka da ake da shi na yaƙi, kuma babu wani hukunci da ya biyo baya. Ya nuna ya fi ƙarfin doka, ya sa kafa ya shirya duk wani gargaɗi da aka masa da duk wani jan kunne, kuma babu abin da ya biyo baya, wanda ake ganin da wata ƙasar ne ba shi ba da tuni sai dai labaranta. Wannan yake nuna cewa sun fi ƙarfin doka, suke da dokar kuma suke tsara ta, kuma doka ba ta aiki a kansu. Zuwa dai yanzu dai wannan lamari dai ana ta tunanin yadda zai kaya tsakanin Amurka da wato ainihin ƙasar ta Isra'ila da shugaban Isra'ila. A yayin da shugaban Isra'ila ya ce in dai lokacinsa ne, in dai shi ke mulki, to ko shakka ba ba zai yadda da kafa ƙasar Falastinu ba, sai dai in ya bar gadon mulki, wanda shi ma mutanen nasa sun huro masa wuta a ƙasarsa tare da yin zanga-zanga a tituna domin kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke afkuwa tsakanin Isra'ila da kuma Falastinu. A gefe guda kuma an yi hira da shugaban ƙasar Faransa Sakamakon wannan yaƙi da ke ci gaba da gudana a kwana 107, shugaban ƙasar Faransa ya sake jaddada manufarsa na kawo ƙarshen wannan yaƙi, a inda ya bayyana kuskuren Isra'ila na kashe fararen hula, musamman mata da yara, a inda yake cewa bai yiwuwa ka ce kana yaƙi kuma ka ƙare akan kashe mata da yara, wanda abin kwata-kwata babu tausayi da sanin ya kamata cikinsa. A inda yake cewa shi baya inkarin faɗan da shugaban ƙasar Isra'ila yake yi da 'yan gwagwarmayan Falastinawa, amma dai abin da shi yake inkari shine kashe wayanda ba su ji ba su gani ba, shine civilians, fararen hula, wayanda su ba su da makamai, ba sa yaƙi, ba su san ma me ke afkuwa ba, musamman yara ƙanana, ba san hawa ba san sauka ba, amma ake zuwa a haɗe da su a kashe. Ya ce wannan shine abin da yake ci masa tuwo a karya, kuma sun yi kira ga shugaban Isra'ila da ya dakata da irin wannan aika-aikan, amma san bai ji ba. Amma batun maganan yaƙan Falastinawa, wato yaƙan 'yan gwagwarmayan Falastina masu riƙe da makamai, yana cewa wannan daidai ne saboda ɗaukar su ake a matsayin 'yan ta'adda, kuma ba laifi ya yaƙe su kuma ya ramu kan gayya a kansu. Amma batun maganan kashe yara ƙanana da mata, wannan al'amari ne wanda hankali ba zai ɗauka ba, kuma lamari ne wanda su ba su yarda da kasantuwar zuwarsa ba. Wannan shine babban bakin cikin da shugaban ƙasar Faransa yake ta yi sakamakon wannan yaƙi da ya ci gaba da ɗorewa. Kusan duniya gaba ɗaya ta juya wa Isra'ila baya sakamakon abubuwa da take yi, amma dai kuma hukunci dai ta gagara a hukunta ta. Wannan ya nuna cewa ta fi ƙarfin doka kuma ta koya wa duniya darasi. Za mu ga kuma wani ƙasa ce za ta karya doka tsakanin ƙasashe, mu ga irin matakan da za su ɗauka sabanin irin yadda suka ɗauka kan Isra'ila, a inda duniya suka bayyana cewa lallai Isra'ila ta zama 'yar lele, ta zama kuma 'ya'yan amarya wanda ba sa laifi, kuma ana ganin ta tana taka doka ba tare da ɗaukar matakan da suka dace ba. To ya kuke ganin wannan lamari sakamakon rashin wato biyayya da shugaban ƙasan Isra'ila yake wa shugaban ƙasan Amurka na bijirewa dokokinsa, amma Amurkan ba ta iya yin komai? Ya kuke ganin wannan lamari da kuma makomansa, da kuma yiwuwar ko Amurkan ce za ta wa Isra'ila biyayya domin ci gaba da wannan yaƙi, ko kuwa ita Isra'ila ne za ta wa Amurka biyayya? Duk da kasantuwar dai Amurka tana ba wa Isra'ila tallafi, to amma fa lamarin ba zai wato ainihin dore ba, domin kuwa shugaban ƙasar Amurka yana fuskantar matsin lamba daga cikin gida. A gefe guda kuma, jakadiyar Saudiya Amurka ta sake jaddada cewa babu sauran alaƙa tsakanin Isra'ila da ƙasar Saudiya har sai Isra'ila ta tsagaita wuta tare da baiwa Falasɗinawa haƙoƙinsu da kuma yin alkawarin daina yaƙansu. Wannan shine shirin da Saudiya take ta yi a kodayaushe. Amma batun maganan ƙulla alaƙa tsakaninta da Isra'ila ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ba za ta zira ido tana kallo ana saryar da rayukan 'yan uwanta Larabawa ba, da kuma wato wulaƙanta su da tozarta su da rushe gidajensu. Idan ta yi haka ba ta yi adalci ba. Tana buƙata, inda Isra'ila tana buƙatan alaƙanta kanta da Saudiya ta fuskan mu'amala, to tana buƙatar ta wato ainihin kula da haƙƙoƙin wato ainihin Falastinawa. Sannan abin da ake tunani zai yiwu na wato kulla alaƙa tsakanin Isra'ila da kuma Saudiya. Wannan lamari ya bayyana ne daga bakin jakadiyar wato Saudiya da ke wato ainihin Amurka. Kimanin jarirai guda 20,000 ne aka sake haifa a zirin Gaza tun fara rikicin Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin yara 20,000 ne aka haifa tun bayan fara yaƙin Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falastinawa ranar 7 ga watan Oktoba, wato kimanin wata 3 nan da 'yan ɗauriya ne aka haifi wannan yaran 20,000. Mai magana da yawun hukumar Tess Ingram ta ce mata masu juna biyu kan mutu sakamakon zubar da jini, inda ta ce an tilasta wa ma'aikatan jinya yin tiyata ga wasu matan shida domin cire musu jarirai da ke cikinsu. Ta ce a wannan yanayi ne aka haifi dubban jarirai a Gaza. Mrs. Ingram ta ce a kowane minti 10 ana haifar jarirai guda a Gaza a lokacin da aka tsaka da gurgudan wuta da bama-bamai a yankin, inda ta ce ana buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin magance matsalar. Zuwa dai yanzu dai Falastinawa dai sun samar da makwafin ko kuma guragun abin da aka kashe musu na adadin jama'a, domin an kashe musu mutane wajen 20,000 da wani abu, kuma zuwa yanzu an sake haifin wasu 'yan 20,000 da wani abu. Wannan yake nuna akwai babban ƙalubale da shiri nan gaba game da abin da ya shafi makoman Falastinu da kuma makoman Isra'ila.
Duk yadda Isra'ila za ta yi, ba za ta iya ƙarar da waɗannan mutane ba, domin kuwa a shirye suke domin dawo da ƙasarsu. Duk da an nuna wani bidiyo yadda Isra'ila ta share gurare da dama wanda ta rusa na gidajen Falastinawa, amma 'yan ƙasar sun mai musu da martanin kan cewa ba da jimawa ba za mu zo mu sake gina kayanmu, kuma ba yau farau ba, kuma babu shakka ba za mu yanke ko kuma mu yanke tsammani ko kuma mu sare daga abubuwan da ake mana ba, kuma ko shakka babu za mu ɗau fansa, kuma Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗanta, kuma za ta yi da ta sanin abubuwan da ta aikata, kuma tarihi ba zai mance irin cin zarafi da wulaƙanci ta Falastinawa ba, kuma tarihi ya rubuta ya aje, kuma wannan lamari zai zo kuma zai maimaita kansa, ma'ana za mu rama.